Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wasu mutane daga gefe-gefe sun fara yi wa tsohon gwamnan jihar Kano gwalo, kuma tsohon sanatan jihar Kano kuma tsohon minista a Najeriya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yayin da aka yi ta wa in ba wa in ba a dangane da maganar bashi wani babban mukami a irin ministocin da shi kansa sabon shugaban ƙasar Najeriya zai naɗa, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu kuma sai aka ga tsaf an gama fitar da sunayen waɗanda za a ba wa wannan mukami, wanda ba a ga sunan tsohon gwamnan jihar Kano ko ɗaya ba, jagora kuma a jam'iyyar NNPP ta jihar Kano. Lallai babu shakka wannan al'amari ya zama aluja, wanda waɗansu mutanen suke tunani da kuma hangen cewa ai Kwankwaso ya kai yanayin yadda za a bashi mukami. Sai dai ta yadda waɗansu mutanen suke ƙalubalanta al'amarin, suna ganin Kwankwaso bai yi wa jam'iyyar APC shidima ba. Kwankwaso shine wanda ya yaƙi jam'iyyar APC, kuma Kwankwaso ya yi wa jam'iyyar APC abubuwa da dama wanda ya kamata ma a ce Bola Tinubu ya hukunta shi bayan karɓar mulkinsa a Najeriya. Sai dai da yake babu wata doka da ta nuna ka hukunta abokin takararka bayan hawa mulkinka, in ba don haka ba yana da kyau a ce an hukunta Kwankwason, duba da irin yanayin yadda ya ta kwaikwayon Tinubun a lokacin da yake yawon neman zaɓe, wato dai yawon kamfen. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin a ina ne gizo yake sakar, wanne irin hali yanzu Kwankwaso ya tsinci kansa a dangane da tafiyar siyasar Najeriya, ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawar sanarwa. Waɗansu mutanen suna cewa ba wan ba ƙanan karatun ɗan kama, to ta yaya ne za mu gane wannan Hausa? Lallai babu shakka Kwankwaso ya zama saɓa likita, wato aljihun baya, yayin da ake ta tunani a jihar Kano na wajen ganin cewa Kwankwason za a bashi babban mukami, duba da yanayin yadda waɗansu suke zato haɗe da wasu wasi a cikin ransu na cewa ai Kwankwaso babba ne kuma Tinubu yana son shi ba tun yanzu ba, har ma suke ba da tabbacin cewa a lokacin da Kwankwaso ya fito takara, Tinubu ne ya ce ya fito domin a rage wa Atiku Abubakar ƙarfi a arewacin Najeriya, wanda kuma aka gama nazari, aka gama tunani, aka gano ba haka ba ne. Irin rufe-rufen ƙofar da mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya yi da tsohon gwamnan jihar Kano ɗin, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shine ya ba da damar mutane suka fara tunanin cewa ai shi ma za a bashi wani babban mukami a tafiyar jam'iyyar ta APC, yayin da har yanzu ba a ji wani waje inda aka nuna cewa lai babu shakka Kwankwaso zai samu wani mukami ba. Sai dai an tabbatar da cewa Ganduje zai samu mukami, tsohon gwamnan na jihar Kano, yayin da waɗansu ke cewa za a iya barin Ganduje a ɗau Kwankwaso a tafi da shi. Wannan maganar waɗansu kuma suke cewa maganar banza ce. To menene hujjar waɗanda suke cewa za a iya aji Ganduje a tafi da Kwankwaso? Hujjar ita ce a nan wajen suna ganin cewa shi Tinubu ba zai tafiya da wanda ya san cewa ba shi da farin jini a jiharsa ba, duba da yanayin yadda aka hango yadda Kwankwaso ya yi wa Ganduje kace-kace a jiharsa a dangane da tsaida ɗan takarar gwamnan da ya yi da sabuwar jam'iyya, kuma duk da haka sai da aka kawo gaci, wanda shi kuma Ganduje ko da a zaɓen shugaban ƙasan bai samu ya kawo wa Tinubu waɗansu ƙuri'u da ake nema ba, har ma ake zargin shi da cewa ya cinye maƙudan kuɗi da Tinubun ya bashi ta yadda za a yi yaƙin neman zaɓensa. Wannan ne ya kai ya kawo mutane suka hau ƙalubalance-ƙalubalance a wannan lokaci. Sai dai kuma a halin yanzu an hango yanayin yadda Tinubun yake ji da Ganduje. To menene abin da ya faru? Abin tambayar shine a nan wajen, lallai babu shakka Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shi kanshi ya sa rai da wani babban mukami da za a bashi a wannan jam'iyya, sai dai kuma abin ya zama koma baya. Yanayin yadda yake hange da tunanin cewa zai samu mukamin fa lallai ba haka bane, inda kuma Ganduje aka bayyana shi a matsayin wanda yake da babban mukami. Lallai babu shakka wannan ya sa 'yan waɗanda suke son Ganduje a jihar Kano sun fara farin ciki da murna ta yadda wannan shugabanci ya dawo arewacin Najeriya, ma'ana dai shugaban jam'iyyar da ake raɗe raɗin cewa an bawa Ganduje, duk da dai ba mu samu tabbaci ba. Shi kuma Kwankwaso an ce ya yi tahin maho. To masu mu na yau da kullum, ko menene za ku iya cewa a dangane da wannan lamari da yake faruwa kuma yake neman faruwa? Ku ci gaba da biyo mu.